Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo kuka saba kuke biyo mu, wato gani ga Abba wato Dangarma a wannan lokaci a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Abba Dangarma, gashi mun shigo cikin wannan wata na Ramadan. Alhamdulillahi, me za ka gaya bayan Allah?
To alhamdulillah, masha Allah. A farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A farko ina miƙa saƙon barka da shan ruwa ga al'umma musulmi da ke faɗin duniya baki ɗaya.
Na'am.
Ina ma kowa da kowa barka da ibada, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Na'am.
So ni ma dai ina gurguje, a gurguje na taho da wani ɗan saƙo da nake so in gayyaci al'umma musulmi.
Na'am.
Musamman 'yan uwana da ke jihar Kano.
Na'am.
Na farko dai sunana Abba Dangarama, Chief Admin na ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya Foundation, ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Na'am.
So dama duk shekara mun saba.
Na'am.
Muna aiwatar da shan ruwa a daidai wata mai albarka Ramadan Karim. Mukan haɗuwa da 'yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, domin mu shaida juna. Mukan gudanar da shan ruwa 10 ga wata, 15 su kuma dai wani ɗan abu ya ɗan gindaya. To yanzu muka ce ya kamata mu gayyaci kowa da kowa, maimakon personally ka kira wancan ka kira wancan. Sai ya zamanto muka ga ya kamata da a ce mun gayyaci 'yan uwa baki ɗaya waɗanda suke jihar Kano, waɗanda suke tare da mu, waɗanda suke tafiyar ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya.
Na'am.
Kuma musamman ba wai Jamus nake gayyata ba, duk wanda yake tare da mu a harkan ƙungiya na ɗaukaka al'adun gargajiya Foundation, muna gayyatar sa shan ruwa 15 ga wata na Ramadan.
A wanne guri za a yi wannan shan ruwa?
So waɗanda za a sha ruwa, mun tattauna da wasu manyanmu daga ciki da kuma abokanayenmu, mun tattauna ina ya kamata a tsaye da wajen shan ruwa.
Na'am.
So mutane da dama suka ce ya kamata mu kai shan ruwan nan Woni Baga. To kuma inda dai shawara ta karkata dai a Woni Baga za mu sha ruwa 15 ga wata, an Allah ya nuna mana, Allah ya sa muna daga cikin masu rayuwa. Kamar yacce na ji wani mai magana ya ce yaran Katuka ba su fi su 15 a jihar Kano ba.
Na'am. Na'am.
To kasan dai magana ce, ya faɗi abin da ke bakin shi ne kawai. To amma me, mu ba wai za mu sha ruwa ba ne don wani abu kawai, za mu sha ruwa ne domin mu ƙara haɗa zumunci da sauran abokanayenmu da waye. Harkar nan mu ba iya arewa muke yi ba. Duk wanda yake da ra'ayi na kallon dambe, ko yana kudu ko yana gurmaɗa, mu kawai mun ɗauka musulmi ɗan uwan musulmi ne. Musulmi akul musulmi, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba wani wancan yana wancan ɓangare, wancan yana wancan ɓangare, mu duk ɗaya muka ɗauka.
To yanzu dai wato a Abba Dangarma, wato wannan gayyata ce ta kowa da kowa ce, wanda zai zo a zo ya sha wannan ruwa a Ramadan Karim da aka tanada.
In dai kana jihar Kano, kana ƙarƙashin ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya Foundation, ni state admin nake gayyatar kowa da kowa, ban ware Jamus ba, ban ware Gurmaɗa ba, ban ware ba kude ba, domin duk ɗaya ne.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa ɗaya ne.
To a masu saurare, kamar yadda kuka ji mu da Abba Dangarama a wannan lokaci, wanda ya muhimmiyar gayyata ta ɗaukaka ta wannan ƙungiya ta ɗaukaka al'adun gargajiya a Najeriya na wannan shan ruwa da suka yi. Malam Abba Dangarma, mun gode, Allah saka da
To fatan alkhairi, mu sha ruwa lafiya. Kuma yana mu kowa da kowa, al'umman musulmi baki ɗaya, ba sai na kama suna ba, dan kama suna za mu kai gobe da safe, amma ina gayyatar kowa da kowa.
Shike da mun gode, Allah saka.